To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda an raina kaɗan kuma ka sakar min hijab ɗina, don ni ba 'yar iska ba ce da namiji zai riƙe min hijabi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Dan Juma yana binta da wani shegen kallo ya ce, "Yaro man kaza." Sannan ya yi murmushi ya sakar mata hijabin. Da sauri Ma'u ta jata suka yi gaba. Aisha ta juyo ta ce masa, "Kuma Allah ya isa na." Sannan ta juya suka ci gaba da tafiya. Murmushi Dan Juma ya ƙara saki yana bin bayanta da kallo tare da lasan leɓensa na ƙasa. Zuciyarsa na ƙara tunzura shi akan mummunan ƙudurinsa akan Aisha. A fili ya ce, "Ki jirayi ranar da zan fanshe dukkan wulaƙanci da tsiwar da ke min, Aisha. Ni Dan Juma kaf cikin garin nan babu wanda ya isa ya taɓa ni ya zauna lafiya. Balle kuma ke mara asali da galihu, wadda ko me na yi miki baki da wanda zai ɗaukar miki matakin komai." Yana gama faɗin haka ya juya ya shige cikin gida, still fuskarsa ɗauke da murmushin da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Bayan sun ɗan yi nesa da gidan mai gari, Ma'u ta duba Aisha wadda ke ta hushi ta ce, "Kin ga Aisha, ki daina yi wa ɗan Juma tsiwa. Ni ina tsoron kar wata ran yayi miki shegen duka. Kin san halin sa fa." Tsaki Aisha ta yi ta ce, "Tabɗija, sai ka ce wata ‘yarsa zan zauna ya dake ni? Wallahi yayi kaɗan." Ma'u bata kuma magana ba har suka ƙarasa makarantar. Kamar yadda Ma'u ta faɗa, babu wanda ya zo sai mai gadi, wanda shine yake buɗe makarantar. Su ne na farkon zuwa. Bayan sun shiga ajinsu suka ajiye jakunkunansu suka shiga sharar ajin. Dama kullum su suke yin sharar. Sai da ƙarfe 9 ta wuce sannan sauran yara suka fara zuwa da malaman makarantar. Aisha suna zaune akan desk ita da Ma'u. Wata yarinya wadda ba za ta wuce sa'arsa ba ta zo ta tsaya a gaban Aisha. Cikin tsiwa da neman faɗa ta ce, "Matsa zan wuce in zauna." Aisha ta kalli Ma'u da ke jikin bango, sannan ta kalli yarinyar ta ce, "Ina kuma za ki shige, Kandala? Bayan ga guri a nan." Ta ƙarashe zancen tana nuna mata gefenta, inda babu kowa. Kandala ta ce, "Inda kike za ki matsa min in zauna mana." Kallon sama da ƙasa Aisha ta yi mata ta ce, "Sannu inna." Daga haka ta ɗauke kanta bata kuma magana ba. Don ba ta son su yi faɗa, saboda kullum kafin ta fito daga gida sai inna ta gargaɗe ta akan ko an tsokane ta, kar ta biyo kowa balle su yi faɗa. Kandala da dama neman tsokana ne ya kawo ta ta ce, "Kar ki matsa ɗin, banza kawai, shegiya mayya." Da sauri Ma'u ta dube ta ta ce, "Haba Kandala, menene haka?" Hararan Ma'u Kandala ta yi ta ce, "Malama, ban saka baki da ke ba. Ke dama ai sun riga sun cinye kurwarku ke da innarki. Shi yasa komai ta yi ba kya ganin laifinta." Miƙewa tsaye Aisha ta yi ta ce, "Kar ki ƙara ce min mayya ke Kandala." Cikin ɗaga murya Kandala ta ce, "An faɗa mayya ce mara uba. Shegiya sai me?" Sauran 'yan aji suka tattaso suka ƙaraso gurin don ba a idon su abinci. Kandala ta dube su ta ce, "A bugawa Aisha gangar shegiya mayya." Nan fa yara suka fara buga desk da jarkokin ruwansu. Suna yi wa Aisha ihun mayya da shegiya cikin waƙa. Komawa Aisha ta yi ta zauna tare da toshe kunnuwanta da hannayenta, saboda yadda ihun da suke yake shigar mata har cikin kai. Wasu hawaye masu zafi suka fara zuba a kan kuncinta. Kusan kullum idan ta zo makarantar sai an yi mata wannan ihun aka. Duk da yadda ko an tsokane ta ba ta kula mutum saboda gudun hakan. Amma ba sa ƙyale ta yaran. Cikin tausayawa Ma'u ta rungumo ta jikinta tana ba ta haƙuri. Shigowar wani malami ce ta sa yaran suka yi tsit bayan ya daka musu tsawa tare da buga ƙofa. A fusace ce, "Kowa ya nemi guri ya zauna." Bayan sun zauna ya dube su ya ce, "Uhum. Ihun uban me kuke yi mana a aji? Duk kun cika mana makaranta da hayaniyarku." Ma'u ta ce, "Malam, Kandala ce ta ce su yi wa Aisha ihun mayya da shegiya." Sai a lokacin Malam Buba ya duba Aisha wadda ke kuka sosai ya ce, "Ina Kandalar take?" Ta miƙe tsaye. Kandala ta miƙe tana ciccuno baki gaba kamar bakin tulu. Malam ya ce ta fito gaban allo ta yi kneel down ta rufe ido. Sauran yaran ma ya saka su yin haka. Amma su kowa inda yake zaune, banda Aisha da Ma'u. Sannan ya rarrashi Aisha ya bata baki ta yi shiru, ta bar kukan da take yi. Gaban allo ya koma ya ce, "Dama abin da ya kawo ni na zo ne in sanar muku za a ɗauki mutum uku masu ƙoƙari a cikin ajin nan, wanda za su zana common entrance tare da 'yan aji shida." Kasancewar su Aisha a primary 5 suke. Nan fa yara suka fara murna, kowa yana fatan a ɗauke shi.
Malam Buba ya karanto sunayen yara ukun, ciki har da Aisha. Wannan abin ya yaye wa Aisha damuwar ihun da 'yan ajin suka yi mata. Sai ga tana tsalle da murna ita da Ma'u. Bayan an tashi daga makaranta sun koma gida. Aisha ta tarar da Inna bata nan. Ko yunifom bata cire ba ta fara duba abinci ko Inna ta girka ta ajiye mata. Amma bata ga komai ba. Zama ta a tsakar gida tana jiran dawowar Inna. Sai dai har Ma'u ta biyo mata zuwa gidan malama karatu, Inna bata dawo ba. Haka ta tashi ta shiga ɗaki ta canja kaya suka tafi karatun. Yunwa na kwakula hanjin cikinta. Sai yamma suka dawo. Zuwa lokacin yunwa ta fara galabaitar da Aisha. Inna tana wankin kayan sakawarsa Aisha ta shigo da sallama can ƙasan maƙoshi. Inna ta amsa mata ta da binta da kallo. Aisha ta turo baki ta ce, "Inna, ina kika je? Na dawo na tarar baki nan." Inna ta ce, "Sabon gari na je." Bata jira cewar Aishan ba. Ta tsame hannunta daga cikin ruwan wankin ta shiga ɗaki ta ɗauko wa Aisha kuli-kuli mai gishiri da awara ta bata. Da murna Aisha ta karɓa ta ce, "Inna, yau yunwa ta kusa kashe ni fa." Inna ta ce, "Tunda bata kashe kin ba sai ki yi wa Allah godiya." Bayan Aisha ta gama cin awarar da kulikulin ta sha ruwa ta dubi Inna ta ce, "Inna, ina son in tambaye ki wani abu." Inna ta ce, "Ina jinki." Aisha ta ce, "Dan Allah da gaske baba malam ba shine babana ba, kuma ba mu da asali?" Hane rai Inna ta ce, "Ba na ce kar ki ƙara min wannan tambayar ba, Aisha?" Cikin raunin murya Aisha ta ce, "Inna, ki yi haƙuri, kin faɗa min. Amma Inna, ke baki da ƙani ne ko yaya ko ƙanwa kamar Innar Ma'u? Kin ga Inna suna zuwa Kano gurin ƙaninta. Kuma suna zuwa Sanda gidan Inna Larai ƙanwarta. Amma mu ba ma zuwa gidan kowa." Aisha ta ƙarasa magana cikin raunin murya. Shiru Inna ta yi, gabanta na faɗuwa. Ƙaranta tana faɗin tun yanzu Aisha ta fara tambayar ta wani nasu. Ina ga ta girma da wayo, ta san me duniya take ciki. Tabbas dole ta yi wa tufkar hanci tun yanzu. Ta kuma san me za ta faɗa wa Aisha wanda zai kwantar mata da hankali. Ganin Inna ta yi shiru cikin raunin murya Aisha ta kuma cewa, "Dan Allah Inna, mu ma muna zuwa gurin ƴan uwanmu, a daina ce mana marasa asali." Sosai tausayin Aisha ya cika zuciyar Inna. Ta san dole abin ya dame ta duk da kasancewar ta yarinya. Ko don yadda mutanen gari suke muzanta ta a ko da yaushe. Tasowa Inna ta yi ta dawo gaban Aisha cikin sanyin murya ta ce, "Aisha, insha Allah wata rana za mu je gurin ƴan uwanmu mu ma kamar kowa, kin ji?" Hawaye Aisha ta fara ta ce, "Yaushe Inna? Mu je gobe mana." Inna ta girgiza kanta ta ce, "Inda suke ne da nisa Aisha, sai na tara mana kuɗin mota. Ni ma ina so mu je ɗin. Amma mun kusa zuwa insha Allahu." Ina mace kai kawai Aisha ta yi. Inna ta ce, "Jiya da kika je ɗiban ruwa me aka yi miki kika dawo da kuka?" Aisha ta ce, "Ce min aka yi shegiya mai ya a gurin. Yau ma a makaranta an min ihun haka a aji." Kama hannunta Inna ta yi cikin lallami ta ce, "Ki yi haƙuri Aisha. Duk abin nan da ake yi miki ne na ja miki. Amma insha Allahu komai zai wuce. Duk wannan abubuwan da ake yi mana sai sun zamo tarihi. Wata rana komai zai wuce da yardar Allah. Ki ƙara haƙuri Aisha." Aisha ta ce, "Shikenan Innata." Inna ta ce, "Yauwa Aisha na. Share hawayen naki ki tashi ki ɗauraye mana kwanukan cin kafin a kira sallah." Aisha ta miƙe ta ce, "To." Inna ta bi ta da kallon tausayi kafin ta miƙe ita ma. Daren yau Inna bata rintsa ba, tunanuka kala-kala ta kwana tana yi. Na farko tana tunanin yadda rayuwarsu za ta kasance nan gaba a halin da suke ciki. Na kyara da nuna musu tsana ƙarara da mutanen gari ke yi. Na biyu kuma halin babu da suke ciki. Don yau ma gidan wata mata da suke mutunci ta je a can unguwar Sabon Gari ta taya ta aikin kulikulin da matar take yi na siyarwa. Shine ta samu matar ta bata kulin da ɗan kuɗi wanda a cikinsa ta siyo wa Aisha awarar da ta bata ta ci. Ita kuma a gidan matar ta ci abinci. Washe gari da zazzaɓi da ciwon kai Aisha ta tashi. Sai Inna ta danganta hakan da kukan da ta ce mata ta yi ne a makaranta, da kuma zaman da ta yi da yunwa bata ci abinci ba jiya. Ƙarfe 7 na safe Inna ta fita ta siyo mata koko da ƙosai ta dawo. Tabarma ta shimfida a tsakar gida ta ɗauko Aisha ta kwantar da ita a kai. Inna ta taɓa goshinta ta ce, "Jikinki ya yi zafi sosai Aisha. Tashi ki sha kokon nan ko yaya ne. An jima sai in siyo miki maganin ki sha." Girgiza kai Aisha ta yi tare da limshe idanunta. Inna ta ce, "Daurewa za ki ki ɗan kurɓa, ai ba zai yi ki zauna baki sa komai a cikin ki ba." Aisha tana tauna lips ɗinta ta miƙe da ƙyar ta zauna. Ta jingina bayanta da jikin bango.
Inna tana zuba mata shuga a cikin kokon ta ce, "Sannan Allah ya sawaye." Yana mata kai kawai Aisha ta yi. A bakin Inna ta bata kokon ta yi kurɓa ɗaya ta kau da kai. Inna ta ce ta daure dai ta ƙara sha. Tana ƙara kurɓa sai kakarin amai. Kafin ta yunƙura ta miƙe har ta fara aman a wurin. Inna ta riƙe ta tana jera mata sannu cikin tausayawa. Bayan ta gama, Inna ta ɗauraye mata fuska da baki. Ta cire mata rigar jikinta da ɓaci da amai. Cikin muryar marasa lafiya Aisha ta ce, "Inna, ki mayar da ni ɗaki ki lulluɓe ni, sanyi nake ji sosai." Inna ta ce to, sannan ta kama ta. Ta kai ta ɗakin ta kwantar da ita. Cikin ikon Allah sai bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya Inna ta sauke ta fito tsakar gida. Ta fara ɗan ayyukan gida. Jikinta duk yayi sanyi da yadda ta ga jikin Aisha. Da Ma'u ta biyo mata makaranta, Inna ta sanar da Ma'un ba za ta samu damar zuwa ba. Ba ta jin daɗi. Ma'u ta shiga ɗaki ta duba ta, sannan ta yi mata addu'ar samun sauƙi cikin tausayawa. Wajen ƙarfe 10 na safe har lokacin Aisha tana ɗaki tana bacci. Inna kuma tana tsakar gida tana karyawa aka yi sallama a zagayen nasu. Inna ta amsa tare da duban matar da ta shigo. Duk da bata taɓa sanin ta ba, amma ta tarbe ta cikin fara'a tare da bata gurin zama. Bayan sun gaisa matar ta ce, "Na san biki gane ni ba ko?" Inna ta ce, "Gaskiya. Da zan iya cewa ma ban taɓa ganin fuskar ki ba." Matar ta yi murmushi ta ce, "Haka ne. Ni ma ban taɓa ganin ki ba sai yau. Kuma na zo gurin ki ne da wata samuwa da nake fatan za ki karɓe ta hannu bibbiyu." Inna ta ce, "Samuwa kuma? Wace iri?" Matar ta gyara zama ta ce, "Da farko dai suna na Hajiya Karima. Ni mazauniyar ƙasar Saudiyya ce, a can nake kasuwanci na." Inna ta jinjina kai tana ƙara bin matar da kallo. A ranta tana mamakin dalilin zuwan ta gurinta. Matar ta ci gaba da magana da faɗin, "Shekaran jiya na zo nan gurin Ramatu abokiyar zamanki. Sai yarinyar Aisha ta shiga zagayensu. A nan na ganta. Dalilin zuwa na ma gurinki a yanzu saboda ita ne." Inna ta ce, "To Allah ya sa ba wani abin ta yi miki ba." Hajiya Karima ta girgiza kai tana bin zagayen su Inna da kallo sannan ta ce, "Na zo ne in tallata miki wata hanya ta samuwa kamar yadda na faɗa miki tun farko. Duba da yanayin talauci da kuncin rayuwa da kuke ciki, na ji ina son in taimaki ku." Inna ta ce, "Taimako kuma wane iri?" Hajiya Karima ta tauna cingam ƙasƙas sannan ta ce, "Yarinyar ki Aisha zaki bani in tafi da ita Saudiyya. Koma wannan da zan yi ta nemar muku kuɗi a can. Cikin ƙanƙanin lokaci zaki ga kakarku ta yanke saƙa. Kun yi bankwana da talauci. Za ku samu kuɗi sosai wanda zai isa ku bar wannan ƙauyen ku fita duk inda kuke so a cikin birni. Ku gina gidanku na zamani. Ku ji daɗin rayuwarku, musamman ma da ya kasance Aisha kyakkyawa ce. Ga ta da ɗan dumurmur ɗin jiki. Za a amfana da ita sosai." Ta ƙara zancen tare da sakin wani irin murmushi. Baki buɗe, Inna ta shiga bin Hajiya Karima da wani irin kallo mai kama da na baki da hankali. Kafin ta ɗaure zuciyarta ta ce, "Ban gane ba Hajiya. Yadda guda ɗaya ta zan baki tafi da ita Saudiyya? Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba, ban kuma san daga inda yake ba." Hajiya Karima ta yi murmushi ta ce, "Ai ba haka saka ka zaki bani ita na tafi da ita ba. Komai a rubuce za a yi shi da shaidu da saka hannun hukuma. Kuma ‘'ya'yana suna cikin garin nan da zama, zan kai ki har inda suke ki gani. Balle ki ce zan gudar miki da ‘ya ne." In na taɓa ta fuska ta ce, "To ita Aisha ai ƙanƙanuwa da ita, neman kuɗin me za ta iya yi?" Hajiya Karima ta ce, "Sana'a mana. Ga sana'o'i nan kala-kala a ƙasar Saudiyya na samun kuɗi." Murmushin takaici Inna ta yi ta ce, "Amma a sana'ar ne na jikin yi maganar ko don kyan Aisha za a amfana da ita? Wace irin sana'a ce da take da haɗi da kyau ko wani yanayin halittar jikin mutum?" Hajiya Karima ta ɗan taɓe baki ta ce, "A'a. Ai a komai na duniya an fi son abu mai kyau ko? Ko abu take saida sai a sina ta ai kafin a sina munana. Ni haka nake nufi, ba wani abun ba." Murmushin takaici Inna ta ƙara yi ta ce, "Haba Hajiya. Ba fa yarinyar goye bace ba ni, ko kuma wadda aka haifa yau da ban san ta kan duniya ba. Kar ki ganna haka a ƙauye ki yi tunanin ban san me nake yi ba. Na san sarai me kuke yi a Saudiyya idan kun je." Hajiya Karima ta ɓata fuska ta ce, "A'a tsohuwa, kar ki yi min wata fassarar daban. Samuwa ce fa kawai na zo miki da ita." Inna ta haɗe rai sosai ta ce, "To na gode, amma ba zan iya ba. ‘Yar tawa guda ɗaya tal a duniya. Zan tura ta yawon aikatau wata ƙasar. To ba zan iya ba gaskiya." Hajiya Karima tana yi mata wani shegen kallo ta ce, "Taimakon ki na zo yi fa ba wani abu ba. In kuma fitar da ke daga wannan ƙangin talaucin da kike ciki." Inna ta ce, "Allah ne zai fitar da ni, kuma ni ban ce ina neman taimakon kowa ba.
Bayan na Ubangiji na. Hajiya Karima ta miƙe ta saɓi jakarta ta ce, "Ai dama an ce kare bai gaji arziki ba. Sai da aka min bayanin halinki, amma na dage sai na zo. Ni uwar son gwaninta." Inna bata kuma yin magana ba, ta zura takalmanta. Sannan ta ɗauko wani.